Littafin Sirrin Romantic kashi na 9. Wannan kalamin nata shine ya ankarar da kowa da ke falon. Hajiya Isa kuwa wani mugun shock ne ya kama ta, tana musu wani kallo ba tare da ta ce komai ba. Gwaggo Niyami da Jagara ne suka miƙe a tare suna faɗar, "Hafsat, dama kina raye?" Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Hafsa, Hafsa, ke ce nake gani kuwa? Don Allah ki gaya min in ba mafarki nake yi ba, dan na saba yi, cewar Jagara. Kowa a wurin kallon su dai kawai yake yi, yayin da suka zo a tare suka rungume Maman Niyami suna sakin kuka a tare. Cikin kuka Gwaggo Niyami ta ce, "Wallahi Hafsat ce, ba gizo ba ne. Alhamdulillah Hafsat, dama kina raye ashe, baki mutu ba?" "Ina raye ya Iyami, ban mutu ba. Allah ya yi zan rayu daga ni har yaranku." Su dai su suna kallon ikon Allah yayin da kowa a falo ke ƙwallon farin ciki. Khadija kuwa tun da ta riyo ido huɗu da Tima ta zabura ta miƙe tsaye. Ita ma ya Isifa da Hauwaliya, wata cousin sister ɗinsu na yarinyar gidan Waziri, su suka saki baki dukansu suna bin Niyami da kallo, da wani mugun kallon mamaki, domin ko a mafarki ba su taɓa tunanin suna raye ba. Duk da cewar dukansu sun san da labarin yaran, cewar Khadija 'yan uku ne, amma ba su taɓa kawowa a ransu cewar suna raye ba. Mai Martaba ne ya gyaran murya tare da ba wa kowa umarnin zama saboda su tattauna abun da ya kawo su. Hakan kowa ya zauna amma banda Khadija, sai da ya Isifa ya riƙo ta kana ta zauna kusan Mai Martaba tana bin su da kallo. Kallon su Tima take yi, ya ce su ma su zo su zauna kusa da shi. Haka suka ja ƙafafuwansu suka je a sanyaye suka ƙarasa wurin. Kowa ya yi tsif, sai sautin kukan matan kawai kake ji a wurin, musamman Maman Ju da Gwaggo Iyami. A taƙaice aka yi bayani. Gwaggo Iyami matar Mai Martaba ce, ita ce uwar gida, kuma ya Isifa ɗanta ne na biyu. Yana da yaya Aminullah, yana can wajen aikin soja. Su ne kawai 'ya'yan Mai Martaba Sarki Sharifuddin. Sai Jagara, ita ce matarsa ta biyu kuma ba ta taɓa haihuwa ba, kuma dukkansu sun zauna da Maman Niyami a masarautar. Maman Juju kuwa ita ce mahaifiyarsu Mai Martaba, shi da ƙannen shi Almustapha su ne kawai 'ya'yan su Waziri. Yaron kenan mahaifinsu ne, kuma shi ne kawai yaron shi. Yaran shi biyu, Hauwaliya sai Amina, kuma mahaifiyarsu ta rasu a hannun Gwaggon Iyami. Su suke raye, wanda Amina ta maƙalewa ya Isifa a kan shi take so, kuma Mai Martaba ya yarda da zancen. Sakamakon ya Isifa bai da wacce yake so. Wannan kenan shi ne labarin mutanen wannan masarautar a taƙaice. Mu koma cikin labarin kai tsaye. Sai da kowa ya nutsu aka yi gaishe-gaishe kana Mai Martaba ya dubi Maman Niyami ya ce, "Hafsat, ya aka yi kika bar masarauta a wannan ranar, kuma waɗannan mutanen da ke bibiyar ki ke da yaran nan su waye? Me yasa kika tafi baki sanar mana ba? Kuma me yasa baki waiwayi 'yarki ba har tsawon wannan lokacin bayan kina raye?" Ya ƙarasa tambayar yana mai kafe ta da ido. Ita ma kallon mamaki take mishi kamun ta buɗe baki ta ce, "Ba daga masarautar nan suke ba Yaya Din." "To ai ni ma ban san daga ina suke ba, kuma ban san ya aka yi na bar masarautar nan ba. Kawai abun da na sani, a ranar da abban su Aisha.
Ya ɓata. Na kwana ina mafarkai kala-kala masu ban tsoro. Hakan na tashi washe garin ranan na wuni haka, a ranan na biyun na tashi na wuni haka. A ranar na biyu na tashi ina jin kamar naman jikina ake fisga a kan na bar masarautar. Hakan ya sa na ɗauki yaran na fita ta ƙofar baya, kuma fita na ke da wuya na ga wayannan mutanen su biyu a guje suna kan dawaki, kuma abin mamaki dukkansu kayan hadiman masarautar nan ne suke ɗauke da su. Bayan sun bi ni hankalina ya tashi, shine fa na rasa ina zan bi. Gashi an nemi ƙaninka an rasa. A lokacin shine abun da ya ƙara tsorata ni. Gani ɗauke da yara har uku, kuma ga wasu kayana da na Almustapha da na ɗauko, sai gudu ya yi mun wahala. A nan na samu wani ƙaton gida na shiga, sai na ji dukkansu sun zagaye gidan. Ga Aisha na kuka tana son fallasa ni. Shine abun da ya sa na shimfiɗe Khadija da Fatima, sai na fice da Aisha na yi nisa da su. Na jima da tafiya ko da na samu inda na ajiye Aisha da ta yi bacci ita ma gun wani dattijo na dawo ɗaukar su Khadija sai babansu. Oh sorry, sai ban samu komai ba, babu su, babu dalilinsu. Na yi neman duniya ban gansu ba, na yi kuka har na gaji kuma sam ban same su ba. An shafe min masarautar a raina, balle na yi tunanin komawa ko suna can. Haka ma na manta garinmu, su kansu su Fatima na manta da su sam duk a cikin lokaci ɗaya. Daga nan na ɗauki Aisha na je tashar mota inda wani bawan Allah ya taimake ni a lokacin da ya ga ina kuka, domin ban san ina za ni ba kuma ban san komai ba kuma bana gane komai. Kawai dai gani dai ina raye, amma ni da matacciya duk ɗaya ne. Haka ya sa ya taimake ni ya kai ni Najeriya, jihar Sokoto, inda ya danƙa wa wannan bawan Allah amanarmu ni da 'yata, ta faɗa tana nuna Alhaji Sunusi. Kana ta ci gaba da faɗar, a nan Alhaji Sunusi ya bani ɗaki cikin gidan shi na haya, kuma bai taɓa karɓan ko da naira na ba a duk zaman da na yi a gidan shi, wanda a nan na rayu har tsawon wannan lokacin da wannan bayin Allah suka sake dawo min rayuwata ta baya, kana suka tuna min wacece ni a rayuwa. Ta ƙara zancen tana sakin kukan tausayi wanda yake tsuma zuciyan wanda yake jinta. Cikin mamaki Sarki Sharifuddin da duk wanda ke falon ke kallon ta, ga mamaki ga kuma tausayi. Kamun ya nisa ya ce, "Ikon Allah, lalle wannan abun akwai ɗaure kai a cikin shi, domin kuwa ni ma ina nan dawowa daga wurin aiki, ko shiga masarautar ban yi ba, na ga jakadiya ta ce mun ga ki can fa kin fita a guje ke da yara, wasu mutane na bibiyar ki ɗauke da makamai, kana kuma wata hadimar na bibiyar su a baya, ba ta san ko wace ce ba. Hakan ya sa na bi bayan ku cikin tashin hankali, sai dai ba inda ban duba ba ban gan ku ba. Daga ƙarshe muka hangi wasu daga cikin waƴannan ke bibiyar taki, ɗaya ya sauko zai ɗauki jaririyar da ke kwance a ƙasa, sai dai ganin mu tafe ya saka shi fasawa, yayin da 'yan uwan shi suka gudu. Shi kuwa garin guduwa muka kama shi. Anan muka gano ba hadiman masarautar nan ba ne. Sai dai sun yi shiga irin tasu ne domin su ɓadda kama. Ni ne da kaina na ɗauki jaririyar da suka yar, na ɗauka kuma mu ita kaɗai muka gani a wurin ba tare da 'yar uwarta ba kamar yadda kika bar su a nan. Muka sako wannan mutum gaba muka zo da shi masarauta.
Sai dai mun yi tambayar duniya ya ƙi gaya mana daga inda yake, ƙarshe ma mutuwa ya yi muna cikin yi masa tambaya, kuma mun je masarautar ku ba mu same ki ba. Ƙarshe ma cewa suka yi tun haihuwar yaran nan ba su koma ganin ki ba. Tun daga wannan lokacin ba mu ƙara samun wani labarin ki ba. Abun da ke bani mamaki a yanzu shine a ina kika samu Tima, kuma wayancan mutanen su waye? Zuwa yanzu kuka sosai Maman Niyami ke yi domin hankalinta ya tashi matuƙa da wannan abun. To wayannan da ke bibiyar rayuwarta da ta yaranta su waye? Me suke nema a tattare da su? Ba ita ba, har yaran kuka suke yi da su Goggo Iyami, dukkansu kowa da ke wurin kuka yake domin abun akwai tausayi da ɗaure kai a cikinsu. Cikin kuka ta ce, ba ni ce na samu Fatima ba, wayannan mutanen su suka samu Fatima, domin wannan bawan Allah shine ya riƙe Fatima tun wancan lokacin har kawowa yanzu. Ni ma yau kwana 2 da na ganta a idona tun faruwar hakan. Nan Alhaji Sharif Onion ya ba wa Mai Martaba labarin yadda ya samu Fatima a hannun Hannatu, kuma daga nan shi ma bai san a ina Hannatu take ba tunda wayannan mutanen suka tafi da ita. Sa'annan Alhaji Sunusi ya ba su labarin yadda su Zek suka sami Niyami har suka ɗauka ƙanwarsu ce Fatima, har zuwa auren Aisha da Zek da kuma zuwansu Jos, har auren Dad da kuma Fatima, har kawo yanzu da suke a gaban Mai Martaba ɗin. Gabaki ɗaya kowa a wurin ya yi shiru yana tunanin wannan abun al'ajabin. Masu kuka na yi, masu alhini na yi. Sun jima a hakan ba wanda ya ce wa kowa komai domin kowa da abun da yake saƙawa a ransa. Kafin Mai Martaba ya nisa yana faɗar, Alhamdulillah shine abun godiya, domin babu abun da za mu yi a yanzu sai godiya ga Allah da ya kawo mana komai cikin sauƙi kuma ya ba mu ikon cinye wannan jarabawan da ya jarabe mu da shi. An fidda mahaifiyarsu a hayyacinta har ma da addininta, kuma cikin iyawar Ubangiji da buwayarsa ga shi komai ya zo ƙarshe tunda ya komo da ita gida, su kuma mahaifiyarsu ta dawo hayyacinta har ta neme su. Yanzu fatanmu ɗaya shine Allah ya bayyanar da mahaifinsu idan yana raye, idan kuma baya raye Allah ya ji ƙanshi da rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Kowa ya amsa a wurin. Kana Maman Jau ta ce, ni dama na sani cewa ko ba daɗe ko ba jima wannan yaran za su dawo, domin ina ji a jikina a duk inda suke suna cikin ƙoshin lafiya. Haka ma mahaifinsu shi ma ina roƙon Allah ya bayyanar da shi kamar yadda ya bayyanar da iyalansa. Amin summa amin. Sai yanzu Khadija da ke duƙe tana kuka sosai ta ɗago tana bin su Tima da kallo kamun ta faɗa jikin Aisha Niyami domin ta fi kusa da ita. Ta rungume ta sosai tare da fashewa da sabon kuka domin ko ita Niyami ɗin kuka take yi. A hankalin Tima ta ƙarasa inda suke, ita ma ta rungume su suka haɗe wuri ɗaya su uku suna kuka abin tausayi. Sun jima a hakan babu wanda ya yi yunƙurin dakatar da su, duk da cewar kukan nasu na bala'in taɓa zuciyar mutanen da ke wurin, amma sun san cewar dole ne su yi, babu makawa. Haka ya sa dukkansu sai da suka yi mai isar su. Kana Sarki Sharifuddin ya janye su duka ya sa su a jikin shi yana rarrashin su, da ƙyar ya samu suka yi shiru. Sai da komai ya lafa kana Khadija ta zo gun mamansu ta rungume ta tana sauƙi ajiyar zuciya, duk da cewar ba tare da maraici ta tashi ba, amma ɗumin jikin mahaifiyarta daban ne, ta jima a jikinta kamun ta sake ta. Maman Niyami na murmushi ta ce, Allah ya albarkace ku, ya albarkaci rayuwanku gabaki ɗaya.
Sannan kuma Allah ya baki miji na gari kamar yadda ya ba wa 'yan uwanki. In kuma kina da shi, Allah ya sa a yi auren, sannan kuma Allah ya sanya albarka a auren naki. Allah sarki. Duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin waɗannan ahalin ɗin. Na gode.